Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Janna kashi na huɗu. Juraij sunana. Dama ana son ganin ki ne da gaggawa a gidan sarki. Mai wannan lambar ne bata da lafiya. Salati Hajiya Hibba take tana ƙarawa. Bakinta har rawa yake wurin ba da amsa. Ga ta nan zuwa. Kafin Hajiya Hibba ta zo, sarki sawa ya aka maida ita ɗakin ta aka kunna mata karatun Alkur'ani. Cikin dare Hajiya Hibba ta iso ba tare da tsoron komai ba saboda tana da igama. Wurin kwana aka bata mai kyau. Kafin gari ya waye Hajiya Hibba ta kasa bacci. Burinta kawai ta ga halin da Janna take ciki. Washe gari da safe wurin 11 sarki ya buƙaci ganin Hajiya Hibba. Risinawa ta yi ta gaishe shi, sannan ta nemi wuri ta takure tana jira ta ji me sarki zai ce kuma wani hukunci zai yanke mata. Tana cikin tunani sai ta ji sarki ya ce, "Baiwar Allah, me alaƙar ki da wannan yarinya? Gaskiya nake son ki sanar da ni." Hajiya Hibba ba tare da tsoron komai ba ta sanar da shi komai abin da ta sani game da rayuwar Janna, har labarin ta na gida Najeriya da Janna ta faɗa mata. Sai da sarki ya yi ƙwalla na tausayin Janna. Daga haka sawa ya aka samo manyan malamai na garin Makka suka shiga sauƙewa Janna Alƙur'ani mai girma. Na tsawon sati 2 aka kwashe ana yi mata. Cikin ikon Allah suka fara magana. Malaman suka ci gaba da cewa don cewa suka yi ba za su fita ba sai da suka sha baƙar wahala suka ji jiki sannan suka fita. Kowa sai hamdala yake na samun nasara da lafiyar Janna. Sai kuma wata sabuwa, don Janna bata magana sai nuni da hannu. Juraij kuwa in ya saka ta a gaba da kallo har bai son ya daina, don tunda ya ji labarin rayuwarta ya ji ta kwanta mai a ranshi. Da mahaifin shi zai yarda da babu abin da zai hana ya aure ta, don har ga Allah Janna tana cikin jerin matan da yake so ya aura, wato mata waɗanda suke da rangwamen gata domin ya tallafi rayuwarsu. Hajiya Hibba ta ci gaba da kula da Janna a gidan sarki ba tare da tsangwama da takurawa ba. Tsawon watanni ta kwashe tana kulawa da ita, sai da ta warke sumul, maganar ta dawo daidai kamar yadda take a da, kuma babu inda ke mata ciwo. Ganin haka yasa Hajiya Hibba tafiya da ita tafiya, ita kuma Janna ta koma bakin aiki na kulawa da ɓangaren Yarima Juraij. Tun daga wannan lokacin bata wasa da addu'o'i. Kullum in dai bata da wani aiki to zata zauna tayi ta karatun Alƙur'ani. Sarki da kanshi ya buƙaci Janna da ta yi wa sojoji jagoranci zuwa birnin Jidda domin a kamo su Hajiyar Sama, don dama saboda irinsu ake kama. Sun sha wuya sosai kafin daga baya ta gane gidan. Cikin ikon Allah su Hajiyar Sama da su Hajiya Saude da Hajiya Uwani duk suna cikin gidan. Jiya suka zo. Aiko sai kawai suka ga mutane na shigowa, sun ɗauka alhazawa ne ke buƙatar mata. Suka tarbe su da murna, da yake sojojin ba su sa yunifom ba suka yi musu basaja. A taƙaice dai gaba ɗaya suka kwashe su, babu wanda aka bari cikinsu, har da 'yan matan da aka tafi da su zuwa kotu, inda 'yan matan aka musu bulalar zina. Aka saka su jirgi zuwa Najeriya. Hajiyar Sama da su Saude da Uwani hukuncin kisa aka yanke musu ta hanyar jifa, saboda suna da aure gaba ɗayansu. Janna ta yi mamaki da sarki ya bar ta ta ci gaba da aiki ba tare da ya sallame ta ba, saboda haka ta mai da hankalinta akan aikinta, babu ruwanta da hayaniya. Nutsuwarta na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wa Juraij santa da ƙaunarta a ransa. Yau da wuri ta shiga ɗakin Juraij domin gyarawa, sai dai shigar ta ke da wuya ta ci karo da shi kwance a ƙasa riƙe da mararsa yana ta kwararo amai. Duk ya ɓata jikin shi kuma ya galabaita, da alama ya daɗe babu wanda ya sani. A gigice ta yi kansa tana jijjiga shi, amma ko kula ta bai yi ba, sai ma idon shi da ke son rufewa. Da gudu ta fice daga ɗakin ta nufi cikin gida. Daidai lokacin sarki da jama'arsa za su fita. Bata san sanda ta bige sarkin ba, hankalinta duk a tashe yake. Bata cikin hayyacinta. Wani daga cikin sojojin ne ya kamo ta yana tambayar ta lafiya ko ciwon ta ne ya tashi, da yake bata yi magana ba sai nuni da take da hannu. Fahimta suka yi akwai abin da ke faruwa a ɓangaren Yarima, yasa suka gaba ɗayansu suka yi hanyar shi har shi sarki da kanshi zuwa wurin Yarima Juraij. Janna ta yi musu jagora zuwa ɗakin shi, ko da suka ga yanayin da Juraij ke ciki ba su tsaya ɓata lokaci ba.
Suka nufi asibiti da shi. Hankalin sarki duk a tashe yake, don akwai abin da yake so da ƙauna a rayuwar shi to Yarima ne. Sam baya son ganin shi cikin damuwa, komai ƙanƙantar shi a wurin shi babba ce. Don haka ya kasa zama, burin shi kawai ya ji halin da Juraij yake ciki da kuma abin da ke damunsa. Likitoci sun jima kafin daga baya suka fito suna goge gumi. Babban cikinsu ne ya fara yi wa mai martaba bayani cike da girmamawa kamar haka: Ranka ya daɗe, wannan matsalar ce da take damun shi. Ita ce ta sake tashi. Cikin rashin fahimta sarki ya ce, wace matsalar kenan? Dama Juraij yana da wata matsala da ke damun shi ne wacce ban san da shi ba? Cikin daburcewa likita ya ce, ranka ya daɗe, kimanin shekaru 2 kenan yake fama da matsalar nan. Tun farkon zuwan shi nan na ba shi shawara akan ya sanar da kai don a yi maganin ta da wuri. Ya ce a'a, kar a sanar ma, domin kuwa bai son hankalinka ya tashi ka shiga cikin damuwa. Cikin fargaba likitan ya ce, likita, ka fito fili ka sanar da ni damuwar Juraij, ni ban san komai ba game da ciwon shi. Likita ya ce, to a gaskiya yana fama da sha'awa mai ƙarfi wacce in ta taso mai idan bai samu biyan buƙata ba sai sperm ɗin ya daskare mai a mararsa, wanda hakan yake haddasa mai ciwon mara mai tsanani, wanda dole sai dai ya zo nan mu narkar da shi mu tsotse masa shi tukunna yake samun sauƙi. Likitan ya ƙarasa magana cikin girmamawa. Ido sarki ya ware sannan ya ce, likita, to yanzu me maganin wannan matsalar? To a gaskiya maganinta shine a gaggauta yi masa aure cikin kwanakin nan. Idan dai har aka yi hakan kuma ya yi tarayya aure da ita matar shi, komai zai zo cikin sauƙi. Daga ƙarshe ma zai rabu da matsalar gabaki ɗaya, domin kuwa yanzu ya kai stage ɗin da komai zai iya faruwa da shi. Domin kuwa a shawarce shine a yi masa auren kawai shine solution. Shiru mai martaba yana nazarin maganar likita. To shi yanzu 'yar waye zai ce zai aura wa Juraij? Dan ya sha kawo masa 'ya'yan sarakuna na ƙasashen Larabawa da masu kuɗi yana cewa shi baya so. Ko da ya tambaye shi wace kalar mata yake so, sai cewa ya yi da shi mace mara gata yake so. To shin ina zai samo ma Juraij kalar matar da yake so?
Saboda ko da za a samu mara gata, to dole ne ya kasance mai tarbiyya da natsuwa wadda za su samu zaman lafiya a tsakaninsu. Janna mai aikin shi shine sunan da ya zo mai a zuciya. Ya ce tabbas kuwa, domin Juraij zai so ta kuma zai zauna da ita, tunda ita ma bata da gata, sai dai ba Balarabiya ba ce, amma kuma ai tana da natsuwa da tarbiyya, uwa uba kuma ga tausayi. Duba da yanayin da ta shiga a lokacin da Juraij ba shi da lafiya. Duk wata shawara da ta zo ma sarki, to Janna ita ce kan gaba. Don haka ya yi ma likita sallama ya nufi gida, ya bar wasu daga cikin masu kula da shi idan ya tashi su zo gida tare, domin likita ya sanar da shi yanzu bacci yake, da zarar ya tashi ba zai sake jin ciwon ba. Sarki yana isa gida wurin mahaifiyar Juraij ya nufa. A nan yake shaida mata duk abin da ya faru da Juraij da kuma shawarar da ya yanke. Sosai ta tausaya wa Juraij, dama ta jima da fahimtar yana da abin da yake damun shi, amma miskilancin shi ya hana shi faɗa. Ta yi na'am da shawarar sarki 100% akan a aura masa Janna, inda ta ƙara da cewa in ya so daga baya idan baya son ta sai ya ƙara da Hurriya, yarinyar sarkin Masar da ke son shi, shi kuma baya son ta, tunda saboda shi Hurriya ta baro Masar ta dawo Saudiyya da zama. Janna mai martaba ya sa aka kira mai ta zo cikin natsuwarta kamar yadda ta saba. Ta zauna tana jiran ta ji dalilin kiran da mai martaba yake yi mata. Janna, Juraij ba shi da lafiya kuma an ce sai an yi mai aure da gaggawa saboda lalurar da ke damun shi zai samu sauƙi. Kuma Juraij bai da wata tsayayyar budurwa balle mu je mu nema mai aurenta. Don haka a matsayina na mahaifin shi ina neman alfarma a wurinki da ki amince ki auri Juraij domin taimakon shi daga cikin halin da yake ciki. Janna jinta tayi tana yawo a sararin samaniya. Wai yau ita Jannat ce sarkin Makka ke neman alfarma a wurinta? Alfarmar ta auri ɗan shi? Ai ita ya kamata ta je neman alfarma ba su ba. Hawaye ta ji yana sakkowa a fuskarta tana bin sarki da kallo. Tambayar ta ya sake yi da cewa, ki min wannan alfarman dan Allah. Kai ta ɗaga mai da hanzari ta gudu. Bayan ta ɗaga masa kai ta koma ɗaki tana hawaye. Dama ranar Alhamis ne, da haka ranar Juma'a Hajiya Hibba da tawagarta suka iso Dama Janna ta tura mata da tsako, nan fa aka shiga gyaran amarya. Har mahaifiyar Juraij ita ma ba a barta a baya ba wurin gyaran matar ɗan nata mafi soyuwa a zuciyarta. Kamun wani lokaci tuni ƙasar Saudiyya ta ɗauka Yarima Juraij ɗan sarki zai yi aure. Lokacin da labarin auren shi da Janna ya zo, ba ƙaramin daɗi ya ji ba, amma bai nuna ma kowa ba a zahiri, sai wani shan ƙamshi yake. Ranar Juma'a ɗaukacin mutane da ke masallacin Harami suka shaidi ɗaurin auren Janna and Juraij. Kowa sai murna yake ta yi. Juraij da mahaifin shi. Janna ta sha kuka ranar kamar ba gobe. Wai yau ita Janna da ubanta a raye, amma sai wani ne ya karɓi aurenta. Da ƙyar su Hajiya Hibba suka rarrashe ta tayi shiru ta daina kuka. Kwalliya aka shiga yi mata saboda anjima za a yi walimar da mai martaba ya shirya ma ango da amarya a fadar shi domin taya su murna. Mahaifiyar Juraij ce ta shigo ɗakin da ake shirya Janna. Ta ce mata ta je ɗakin Juraij, kayan da za ta sa yana wurin shi. Idan an gama mata kwalliyar ta je ta same shi a can sai ta amsa. Da to Janna ta yi cikin jin kunya. Bayan an gama mata kwalliyar ta miƙe jiki a sanye ta nufi ɗakin Juraij domin amsar kayan da za ta sanya. Tura ƙofar ɗakin ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Ba kowa a ciki. Jin motsi ta yi a bayanta, da sauri ta waiga bayanta da sauri domin ganin menene. Juraij ne fitowarsa daga wanka kenan ɗaure da towel a ƙugun shi, yayin da kanshi kuma wani ƙaramin towel ɗin ne yake gogar kansa da shi. Duk da akwai na'urar busar da gashi a toilet ɗin, to shi bai son zama a toilet, ya fi son ya fito waje yayi da sauri. Ɗauke idonta tayi a kan shi don gaba ɗaya kunya ce ta kama ta. Takowa ya cikin takun shi na ƙasaita ya zo wurin da take tsaye a gabanta, har jikinsu na gogawa da juna. Da sauri ta ɗan yi baya, sai dai ya riga da ya ɗan kamo ta, ya haɗa bayanta da jikin shi, yayin da hannun shi ke zagaye da ƙugunta. Duk saboda kar ta gudu, domin ya fahimci kunyar ta yayi yawa, kuma shi hakan da take tana ƙara shiga ransa. Daga shi har ita wani sabon baƙon abu ne ya shiga cikin jikinsu da zuciyarsu. Hakan ya sa Janna lumshe ido ta kwantar da kanta a jikinsa. Janta yayi a hankali suka nufi gaban mirror. Kallon juna suka yi ta yi cikin mirror. Kuma still Juraij bai sake ta ba, har sai ma wani shinshinarta da yake yi yana lumshe ido. Da ƙyar ya sake ta don ya ji hankalin shi ya fara gushewa. Yana sakinta yayi wuf za ta gudu, ya damƙo ta ya ɗaga ta ya ɗora ta akan gado. Sai mutsu-mutsu take na son ƙwacewa ta gudu. Sakinta ya je ya kulle ƙofar ɗakin, sannan ya dawo gaban mirror ya zauna yana kallon ta cikin mirror kamar wanda aka yi wa dole. Ya ce, "Zo nan." Babu musu ta miƙe a tsorace ta nufe shi, tana zuwa gaban shi ta durƙusa tana jiran umarnin shi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Juraij ba. "To taso ki shirya ni mana, lokaci na tafiya," ya faɗa yana kallon ta. Idon Janna kamar za su faɗo ƙasa ta ware su tana kallon shi. Bakinta har rawa yake wurin furta, "Yallaɓai, ai ni ban iya shirya manya ba, ni ban ma san yadda ake shirin irin ku ba." "Ai dama ba cewa aka yi kin iya ba, koyo za ki yi, don haka kar ki ɓata min lokaci, ki tashi ki fara yi min, kuma bana son doguwar magana." Gaban mirror ɗin ta je ta jawo mai ta fara shafa mishi har da ƴar ƙwallarta. Shi ko wata ni'ima ce ke ratsa shi a duk inda hannunta ya taɓa a fatar jikin shi. Haka tayi ta shafe shi da mai. Bayan ta gama ta busar mishi da gashin kanshi. Tsayawa tayi wurin kallon uban manyan mayukan masu matuƙar tsada da ke kan mirror. So take ta gano wanne ne na gashi, amma ta gaza ganewa. Hakan ya sa Juraij sa hannu ya fito mata da su waje. Ya shiga bata ɗaya bayan ɗaya tana shafa masa a kai. Bayan ta gama ne ta ɗauko comb ta sa ta gyara gashin gefe ta koma ta zauna. Takowa ya zo inda take, har ya zo wurinta bata daina turo bakin ba. Yana ƙarasowa kanta ya riƙe, sannan ya manna bakin shi akan nata cikin salo da burgewa. Janna babu baki sai zuciya da gangar jiki. Shi kanshi ba da niyyar jin daɗi ya je yin kiss ɗin ba. Ya je ne da niyyar ya yi mata hukunci game da turo mashi bakin da ta yi. Amma sai dai daɗin da ya ji ba zai misaltu ba. Hakan ne yasa ya ci gaba da yi. Tsawon mintuna suka ɗauka a haka kafin daga bisani Ya miƙe da ƙyar ya je ya ɗauko kayan shi da nata ya dawo. Ya same ta kwance a kan gado. Ta kasa tashi domin gaba ɗaya ya kashe mata jiki. Hannu ya sa ya ɗago ta tsaye ya zuge zip ɗin rigar da ke jikinta. Da yake tsaye take sai kawai rigar ta faɗi ƙasa. Kunya ce ta kama ta sosai musamman ganin kallon da yake yi mata domin ko kawar da kansa bai yi ba. Kuka ta fara yi masa, da sauri ya fara rarrashin ta gami da cewa, ya isa haka, me yake damun ki, faɗa min. Cikin siririyar murya tace, ni sanyi nake ji, ka sa min kayana don Allah mu tafi ana jiran mu. Ba dai sanyi ba. Ke dai kice kunya kike ji dan ga jikinki nan da ɗumi. Kice kawai dai ba kya son na ganki ne shi yasa kika ce haka. Sai da suka ɓata lokaci sosai sannan suka shirya cikin kaya mai kyan gaske iri ɗaya. Sosai suka yi kyau kamar ka sace su. Suka fito, abin mamaki babu kowa a gidan, duk sun tafi wajen walimar. Don haka suka ƙarasa. A nan suka ga kwambo na motocin da za su raka su zuwa fada. Ko da suka isa wurin walima, kabbara ce kawai ke tashi ana ɗaukar su hoto. Sun burge kowa sosai suka isa wurin zaman su da aka tanadar musu.